Assalamu alaikum. Ko kuna da labarin cewa gwamnatin Isra'ila ta tara wani jirgi da yake shirin kai ma al'ummar Falastinu tallafi na kayan abinci da abubuwan gudanar da rayuwa? Kamar da kuka sani, al'ummar Falastinu suna fuskantar kashe-kashe da zalunci da danniya daga 'yan Isra'ila. Amma abin mamaki, waɗansu al'umma sun shirya kai taimako ga wayannan bayan Allah, wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin adam ko kuma wasu ne daga cikin masu fafutuka, a cikin su ma akwai 'yan jarida wanda suka yi ƙoƙari domin kai tallafi ga al'ummar Falastin da ake zalunta na kayan abinci da wasu abubuwa da na buƙatar rayuwa saboda ƙuncin rayuwar da suke da shi. Amma zuwa yanzu Isra'ila, ko ce sojin Isra'ila, gwamnatin Isra'ila ta tara wannan jirgi inda ta hana shi ketawa zuwa cimma wannan hadafi. Bilhassali ma ta kama mutane 12 wanda suke cikin wannan jirgi. Abin da zai baka mamaki shine wa'annan mutanen da suka tashi domin taimaka ma al'umman Falastini, wato mutum 12, babu musulmi a cikin su. Mutane ne waɗanda a matsayinsu na 'yan adam suke ganin cewa za su iya sadaukar da rayuwarsu, su sadaukar da duk wani abu da suka mallaka na duniya domin taimakon 'yan uwansu 'yan adam, al'ummar Falastini. Amma aka tare su, aka kama su, kuma aka hayo ana garkuwa da su wanda sojojin Isra'ila suke yi. Wannan danniya da Isra'ila take, kamar da kuka sani, ta sha a shirya domin taimaka ma al'umma Falastinu, amma haka za a tare a hana kai musu wannan agaji da taimako. Su dai wannan mutane da suka tsara zuwa taimako, kai agaji ga al'umman Falastinu da ake zalunta, ake dannewa, ake cutan su tsawon shekaru, sun ce su sun sadaukar da rayuwarsu, sun sadaukar da komai nasu domin kai agaji da taimakon su ga al'umman Falastinu. Yanzu abin da yake buƙata a wajen musulmai shine wajibin mu ne a matsayinka na musulmi, kai a matsayinka ɗan adam, ka fito ka bayyana ma duniya irin mugun zalunci da danniya da babakere da al'ummar Isra'ila suke. Wannan gwamnati na Isra'ila tana kashe al'ummar Falastinu waɗanda waje haƙƙin su ne, amma ake zaluntar su, ana kashe su. Amma abun mamaki, musamman mu musulmai, ana ƙoƙarin a sa mana cewa taimakon Falastinu wani abu ne wanda ya shafi iya wani ɓangare na musulmai wanda ake kira 'yan Shi'a, wanda wani abu ne wanda ya tashi ya zama wajibi ga duk musulmi a matsayinka na musulmi wanda akwai ɗan adam ta a tare da kai, ka tashi ka domin ka fito ka nuna wannan zalunci da aka yi. Wannan jirgi dai ya fito kayan taimako da agaji, zuwa yanzu an tare shi, an hana isar da waɗannan kayayyaki zuwa ga al'ummar Falastinu. Sannan su kuma waɗannan mutane da suka tsaya taimakon Falastinu, a cikin su akwai wanda 'yan Sweden ne, wasu ma 'yan Italy ne, wanda jirgin dama ya taso ne daga Italy, wasu 'yan Faransa ne, wasu 'yan wajejen ƙasashe ne mabambanta, waɗanda su a matsayin su na 'yan adam suna ganin cewa suna da 'yan adamtaka, za su taimaka, za su ba da rayuwarsu, za su ba da lokacinsu, za su ba da duk abin da suka mallaka domin taimakon al'ummar Falastinu. Amma mu musulmai, me yasa muka shiru? Me yasa mu ba za mu tashi mu abin da muka dace ba? Bilhassali ma sai a dinga ce mana ai taimakon nan Larabawa ya kamata su, wanda su Larabawan nan, in kun manta ko ba kun manta ba, na san kuna tuni cewa su suka kora Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kana tunanin waɗanda suka kora Annabi Muhammad za su iya taimaka ma wani musulmi wanda yake cikin wani hali? Manzo Allah yana cewa man sami a musulmi yunadi ya halal muslim falan yajubu falaysa bi muslim. Wanda ya ji musulmi yana kira, ya musulmai ku taimake ni, bai taimake su ba, to ba musulmi ba ne. Yanzu musulmai, baka tsoron ka tashi a gaban Allah, Allah ya tada ka a matsayin ba musulmi ba? Baka shakkan cewa Allah ya tada ka a gaban shi cewa me kai, wani agaji kai, wani taimako kai wajen al'ummar Falastinu? Taimakon Falastinu wajibin ka ne a wajen ka na musulmi. Dole ne ka tashi ka fito ka bayyana zalunci da danniya da babakere da rashin adalci da ake ma al'ummar Falastinu. Ƙasa nasu ne, waje nasu ne, mallakin su ne, wajen gadon su ne. An zo ana kashe su, ana zaluntar su tsawon shekaru sama da 70 da wani abu. Kai yanzu ana so a wawaitar da kwakwalwanka, an haɗa mu faɗa musulmai, an hana mu mu taimaki al'ummar Falastinu. Muna faɗa da junanmu, muna yaƙan junanmu, muna zaluntar junanmu, muna cutan junanmu. Mu tsaya mu je mu taimaki waɗanda ake zalunta a duniya a yau, ake danne su. Bilasal an nuna taimakon su ma shi an ne. A ƙasan Ghana, a Najeriya da sauran ƙasashe na Afirka, ana fitowa ana zanga-zanga, ana fitowa 'yan Shi'a suna nuna cewa rashin yarda da zalunci da ake Falastin. A Najeriya har kashe su ake. Mutane sun ga cewa ai wannan abin su suka ja ma kansu, za su fito ana kashe su akan Falastin. To yau ga waɗanda ba musulmi ba sun je sun sadaukar da lokacinsu, sun sadaukar da rayuwarsu, sun sadaukar da komai nasu domin taimakon al'ummar Falastin da ake zalunta. Kai kuma musulmi, saboda kai an sa maka ƙungiyanci, bangaranci, an koya maka ninanci, wato ananiya, ka je ka tsaya da san kanka, ka ki ba da gudunmuwanka domin taimakon al'ummar Falastin. Wallahi, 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 summa tallahi, za ka yi mamaki a gaban Allah subhanahu wataala. Me za ka faɗa ma Allah subhanahu wataala? Wani magana za ka faɗa ma Allah subhanahu wataala akan wannan zalunci da danniya da babakere da ake ma al'ummar Falastin? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.